أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. ذاك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da shan ruwa, fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya samu dace. To a yau insha Allah za mu karkare wannan karatu namu na yaƙin Badar, kuma za mu karkare karatun mu gaba ɗaya daga na wannan matsaloli da muka faro tun daga kansu, a san matsaloli guda 13, sannan kuma muka shiga bayani kan yaƙin Badar. Insha Allah wannan shine na ƙarshe. Akwai wasu abubuwa da suka faru wanda suke shaida da imanin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, a wannan yaki, wato dan ka san irin wato matsayi da sahabbai suke da shi a gurin Allah, da kuma irin yadda suka wato tsera sa'a a fage na imani da fage na ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko akwai wato kisar da Ibn Ishaq ya rawaita daga Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa inni qad arabtu anna rijalan min bani Hashim wa ghairihim qad ukhriju karhan. Na sani cewa akwai wasu mazaje daga dangin Bani Hashim, dangin Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, da wasu su a yaƙin nan na Badar an fito da su ne dan dole, ba dan suna so ba. La hadisa lahum bi qitalna, ba su da buƙatar yakan mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa mallaki ahadan min bani Hashim fala yaqtulu, wanda duk ya game da dan dangin Bani Hashim to kada ya yake shi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato basirun ne bi sirril gaibi qabla kiyani. Lokacin da wato Akhnasu bin Shuraikin ya koma da mutanensa, ya koma da wanda suke jin maganarsa, dangin Banu Zuhrata kenan, a wanda shine yake matsayin jagora a lokacin a gare su. Kaga Banu Hashim su ma sun yi nufin su koma, Abu Jahal shine ya shiga ya fita ya matsa musu ka fito. Kaga manzo Allah sallallahu yana faɗa, ya ce wanda duk ya gamu da ɗaya cikin dangin Banu Hashim kada ya kashe shi. Wa mallaki Abal Bukhtari bin Hisham fala yaqtulu. Manzo Allah sai wanda ya gamu da Abul Bakhtari ko Abul Bukhtari kada ya kashe shi. Abul Bukhtari dan Hisham ɗin yayan Abu Jahal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an haɗu da shi ka kashe shi. Wa mallaki al-Abbas ibn Abd al-Muttalib fala yaqtulu. Wanda duk ya gamu da Sayyidina Abbas ibn Abd al-Muttalib babban manzo Allah ya ce kai ya kashe shi. Fa innahu inna ma ukhrija mustakrahan, domin shi an fito da shi ne ana ma mai tilasta mishi, shi Sayyidina Abbas kenan. To akwai Huzaifa ibn Utbata a wani lokaci shine sai ya ce da sai yake faɗa yake cewa yanzu ma kashe iyayenmu da ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da danginmu kuwa a ce mu ba Abbas dan Abdul Muttalib, wallahi in na gamu da shi sai na yanka shi da takobi, sai na kashe shi da takobi. To wannan labari sai ishi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam da sai na Umar dan Khattabi, Aba Hafsin, yanzu a sare kan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da takobi, yanzu sai a sare kan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da takobi. Manzo Allah ya faɗa haka ga Sayyidina Umar. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ka banni in sare wuyansa da takobi, wallahi hakika ya zama munafiki. Abu Huzaifa yana cewa wato tun da na faɗi wannan kalma, a wannan rana nake cikin firgici, nake cikin tsoro, na san lallai wato sai dai shahada ita ce za ta kankare mu wannan laifin. Kuma Allah ya taimake shi ya yi shahada din a yaƙin Yamama kenan, lokacin sai na Abubakar, wato bai waƙa da aka yi wannan sai da mutum kazzab ko sai da mutum kazzab kenan. Wannan da ne kenan. Na biyu kuma mun ji a wannan hadisi cewa an manzo sallallahu alaihi ya hana a kashe Abu Bakr yayin Abu Jahl. To me yasa? An ce shi Abu Bakr ya shi ne ya kowa kamewa ga taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake zaune a Makka, baya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa samun wani abu daga Abu Bakr na cutarwa ba. Bari ma Abu Bakr yana daga cikin wanda suka tsaya tsayin daka wannan takarda da aka rubuta.
Aka rataye a Maka cewa an daina aura daga dangin Banu Hashim, an daina aura musu, an daina siya da gare su, an daina siyar musu, aka sa musu dai wannan takunkumi na shekara 3 lokacin manzo sallallahu yana Makka din wanda sai na kai da aka je sai wafati a wannan lokaci, Abu Talib wafati a wannan lokaci. To wannan takarda da aka kulla aka sa ta a Makka a cikin Ka'aba, to shi Abu Bukri ɗin nan yayan Abu Jahl yana cikin wanda suka tsaya tsayin daka cewa sai an yaki wannan takardar ba sai da ita ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai saka masa bisa abin da ya masa da karamci. Shi mutum ne da ban taɓa jin wani abu mara daɗi ya ishi ne daga gare shi ba, bai taɓa yin wani abu mara daɗi. Da haka manzo Allah ya ce an haɗu shi shi ma ka aka kashe shi. To ya aka yi Abu Bukri da haka sai da aka kashe shi din a yaƙi. Abin da ya faru, akwai Mujazzara ɗan Ziyadin Gulmi ya gamu da shi Abul Huturi a fagen dagar. Tare da Abul Huturi duk akwai abokinsa, suna yin yaƙi tare. Sai Mujazzar ya ce, Abul Huturi, Allah sallallahu alaihi ya ce mana kan mu kashe ka. Sai ce har abokina? Sai Mujazzar ya ce masa, a'a wallahi ba za mu bar abokin ka ba, ce mana har abokin ka, kai dai manzo Allah ya ce kan mu kashe ka sallallahu alaihi wasallam. Sai ta a'a, ai kun ni za ku taɓa abokina ba zan ba ku ba, wallahi sai dai ni da shi mu mutu gaba ɗaya. Su kuma sahabbai suka ga cewar ba za su ɗaga masa ƙafa ba, Mujazzar ya ga ba zai ɗaga mishi ƙafa ba, da haka kawai sai ce suka kafsa aka fara yaƙi. Saboda haka Mujazzar ba yadda zai, in dai bai cimma shi Abu Mutu ko ba zai cimma abokin nasa ba, har dai ta kai ya kashe shi. Abu na uku, Abdurrahman ɗan Auf da Umayyatu ɗan Khalafi abokanai ne a jahiliya a Makka. Ran yaƙin Badar sai Abdurrahman ɗan Auf ya zo wucewa ta gaban shi a wato Umayyatu kenan, yana tsaye tare da ɗansa Aliyu ɗan Umayyata, yana riƙe da hannunsa. Shi ko Abdurrahman ya samo wasu ƴan silke da ya tube su, kafirai da ya kashe su, ya cire silken su ya taho da su yana riƙe. Da Umayyatu ya gano a Abdurrahman ɗan Auf sai ya ce masa, hallaka diya da Allah, ina da wata ƴan buƙata gare ka, ka zo a kaina. Sai ce da ya zo sai ce mishi, ai na fi wa'annan silken da suke tare da kai. Yace ni ban taɓa ganin tashin hankali irin yau wanda Umar ya ce ya ga Abdurrahman Auf. Yace da Abdurrahman Auf, ba ku da buƙatar nono ne? Abin da yake nufi da nonon, ma'ana dai wanda duk ya ribace ni zan fanshi kaina da raƙuma masu yawan nono. Da Abdurrahman Auf ya ji haka, ai nan da nan sai ya watsi da wannan silke ya rabu da su, sai kawo su wa'annan da Umayyatu da ɗansa. Kaga ya san in ya zo zai fanshi kansa da raƙuma masu nono da yawa. Saboda haka Abdurrahman ya ce Umayyatu ɗan Khalafi sai ya ce da ni ina tsakaninsa da tsakanin ɗansa na kamo su. Sai ta yi min, wai waye mutumin nan a cikin ku wanda ya sanya alama da gashin wato tununa a kirjinsa? Sai ce oh, ya ce Hamzatu dan Abdul Muttalib ne. Ya ce wannan shi ya gama da zakan lazi fa'ala bil afa'il, a wannan yaƙin shine ya gama da ni da amma ban gane waye ba, Hamzatu ne? Ya ce shi ne. Ya ce to shi ya gama da gaba ɗaya, shi ya ragargaje ku. Asadullahi kenan wa asadu rasulillahi. Abdurrahman Awu ya ce shikenan, ina ci gaba da jan su, ina ci gaba da jan su, ni na samu abin da zan samu kuɗi, na yadda ma sirkuna saboda su. Ya ce yo ba sai Bilalu ya gansu tare da ni ba. Kada a manta Umayyatu ɗan Khalafi shine mai gidan Bilalu a Maka, shine wanda ya dinga sa ana azabtar da shi, ana sa shi a rana. A koma karatunmu da muka yi na kan a matsalar zikirin farji Allah Allah, mun kawo kissa. Shine ya dinga azabtar da Bilalu. Ai Bilalu ba sai ya gano shi ba, da Bilalu ya gano shi ai kawai sai ɗaya taho, yana tahowa Bilalu ya ce ra'asul kufur, shugaban kafirai kenan Umayyatu ɗan Khalafi, in dai ka tsira ba zan tsira ba, in na tsira ba za ka ko ni ko kai a yau. Yace Abdurrahman dawo sai ya ce da Bilalu, kai Bilalu ka nutsu, wannan ribatacce na ne ba. Yace ai wallahi ko ni ko shi. Yace kai dan bakan mace, baka jin magana da nake gaya maka ne? Na gaya maka ribatacce na ne. Da Abdurrahman dawo ya ce wallahi ko ni ko shi. Dan da nan Bilalu ya ƙwalla kira da mafi ɗaukakan murya ya ce ya ansar Allah, ya kuma taimaka Allah, ga sarkin kafirai nan Umar dan Khalafi, wallahi ko ni ko shi. Ai kuwa Abdurrahman dawo ya ce nan da nan ko sahabbai aka zo aka kewaye su. Ana zuwa ya ce suka kewaye mu ta ko ina, ina karewa, ina karewa, ina karewa. Yace ai wani da ya saita dan Umayyatu ɗin ne ya saro mata takobi fal ya fasa kansa sai da shi. Yace uban da yayi wata ƙara, ya ce ban taɓa jin ƙara tun da nake ba irin ta. Yace kawai sai na sake shi, nace ita kanka, ni ma bari in janye, ba za su ƙyale ka ba. Ai nan da nan Bilalu suka masa rubdugu, Bilalu ya gama da shi, ya kashe shi. Ta ji lamari na Allah. Abdurrahman da wani lokaci yana cewa Allah ya ji ɗan Bilalu na yadda tilke na dan samu wayannan raƙuma, Bilalu ya zo mun ya mamaye ni da wannan ribatacce nawa, ya raba ni da shi, yana ba da kisa wani lokaci. A wannan yaƙi dai sai na Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mishi da ya kashe ɗan uwan mahaifiyarsa, wato Asi bin Hisham bin Mughira. San bai waiwaya zuwa wani kusancin da suke tsakanin su ba. To da haka amma da ya dawo Madina yake kai Abbas an babban manzo sallallahu yana cikin riba ya ce ya Abbas, ka musulunta, wallahi musuluncin ka ya fi soyuwa gare ni daga a ce baba na Khattabu ya musulunta. Yace abin da yasa na faɗa haka, na ga manzo sallallahu alaihi wasallam musulunta kansa za ta ƙayatar da shi, dan haka ni kuma na fi son abin da manzo Allah yake so akan abin da nake so. Kaji ba sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Sai na Abubakar, Allah ya kara mishi yadda, a wannan yaƙi shi ma ya kira ɗansa ya ce ka fito mu gwamsa yaƙi. A lokacin ɗansa yana tare da mushrikai, wato Abdurrahmanu bin Abi Bakar kenan, kafin daga baya ya musulunta. Saboda haka haka al'amarin ya tafi. Ranar Badar ɗin nan takobin Kashe ta ɗan Misanin al'asadi ta dace. Ya zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam kalli ya karire shi, ya bashi, ya ce qatil bi hadha Ukasha, Ukasha karɓi wannan kitan ka je kai yaƙi da shi. Da ya karɓa daga hannun manzala sallallahu alaihi wasallam, ya kaɗa wannan reshi, ya kaɗa shi, ya kaɗa shi, ya ce kawai sai koma takobi a hannunsa mai ƙarfi, takobi gaya wa jini na wuce faratas, ya yi yaƙi da shi har Allah ya buɗe wato yau musulmi fatahi. Wannan takobi ma sai aka sa masa aunu. Duk yaƙin da za a je, wato Kashi da bin mai sanin da wannan takobi ke zuwa, har aka shaidar da shi a lokacin da aka yi yaƙin wanda suka yi ridda, wannan takobi yana hannunsa. Saboda haka lokacin da aka gama yaƙin, Mus'ab dan Umairul Abdari ya wuce ya ga ɗan uwansa an kama shi. Aka kama shi, maimakon ɗan uwan Mus'ab yana kafiri, maimakon ya ga ɗan uwansa yana ganin zai tausaya masa ko ya nema mishi wata alfarma, sai Mus'ab ya ce da wanda ya kama shi, mutumin Madina ne, ya ce riƙe shi kam, kakka saurara masa, uwarsa tana da kuɗi, ta yi ta fanshe shi da kuɗi mai yawa. Shine ya ce masa yanzu kai dan a matsayinka na ɗan uwana, magana da za ta fito daga bakin ka kenan? Ya ce wannan wanda ya riƙe kaɗin shine ɗan uwana ba kai ba. Allahu akbar. Ka ji sahabbai, Allah ya ƙara wa abu yadda. Saboda haka yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni a jefa mushan mushrikan na a cikin wannan rijiya ta Qalib Badar, ana ɗebo gawawwakin ana zubawa, ana ɗebowa ana zubawa, sai aka ɗauko Utubatu ɗan Rabi'a aka ja shi zuwa rijiyar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli fuskar ɗansa, wato Abi Huzaifa kenan. Manzo Allah sai ya ga ɗan nasa yana cikin damuwa, fuskar ta canza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Huzaifa, ta yi dai wani abu mara daɗi ya shiga ranka saboda babanka da kaga an jawo shi za a jefa shi rijiya. Sai ce ba haka ba ne ya Rasulullah, wallahi ban yi kokonto cikin babana ko kuma fa inda aka kashe babana ba. A'a, ni abin da na sani babana mai hankali ne, mai tunani, mai san hali. Yace sai nake ganin hankalinsa da tunaninsa ƙarshe Allah zai ba shi dama ya musulunta. Yace to da na ga abin da ya same shi kuma na tuna akan kafirci ya mutu, ya ce to wallahi wannan sai ya ɓata min rai, sai na ji raina ban ji daɗi ba. Sai manzo Allah ya mishi addu'a alkhairi, ya faɗa alkhairi a cikin sa. To su adadin da aka kashe a wannan yaƙi, a wato an shahidantar a musulmi a wannan yaƙi mutum 14, mutum shida daga muhajirun, mutum takwas daga mutanen Madina. Amma mushrikai an ɗanɗana musu wato kuɗa, ba su ji daɗin abin da ya faru a wannan yaƙi ba. An kashe mutum 70, an ribaci mutum 70, kuma mafi yawan wanda aka kashe da wanda aka ribata jagorori ne manya. Saboda haka da aka gama yaƙin, manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaya kan su wanda aka kashe, ya ce wadan dangi, a ce ku ne dangin annabi, kun sare fanta ni mutane wasu suka gaggata ni, kuka tabar da ni, wato kuka yi watsi da ni kai mutane suka taimake ni, kuka fitar da ni daga garinmu wasu mutane suka taimaki suka taro ni. Manzo Allah sallallahu bayan ya ce a jefa su a wani rijiya, Tabarar kamar yadda muka ambata, manzo Allah ya zo ya tsaya a kansu yana kiransu da ɗaya da yawa ne, yawa ne, yawa ne, yanzu da kuka mutu ɗin nan kuna jin zai faranta ranku a ce ba ku ba Allah? Domin kun mun samu alƙawarin da Allah ya mana gaskiya, shin kun samu alƙawarin da Allah ya muku gaskiya? Sai na wani ya Rasulullah, ya kake magana da tukkunan da babu rai a ciki? Manzo Allah ya ce na rantsi da wanda numfashi nake kudurarsa, ba ku bi su jin abin da nake faɗa ba, kawai dai amsa ce ba za a ba su dama su faɗa ba. So da haka yaya Makka ta tari labarin wannan abu da ya same su marasa daɗi? To Abu Rafi, wato Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato bawo manzo Allah sallallahu alaihi ya yanta shi, yana ba da kissar abin da ya faru a Makka saboda sannan shi yana Makka. Yace na kasance bawan Abbasu ne babban manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace musulunci ya shige mu ahalin gidan Abbasu. Abbasu ya musulunta, matarsa Ummul Fadl ta musulunta, ya ce kuma na musulunta. Yace amma dai Abbasu yana koyi musuluncinsa. Yace Abu Lahab bai ji yaƙin Badar ba. Da labari ya zo ma Abu Jahl, saboda haka wannan labari ya tashi masa da hankali, ya kunyata, ya tafi. Saboda haka mu kuma sai muka samu fawa da buwaya a cikin ranmu. Yace ni mutum ne da nake rarrauna, ina yin sana'ar akushi, ina aikata akushi, ina tona ta a ɗakin Hujratu Zamzam, a wato inda Zamzam yake. Yace ina zaune a ciki ina ta tona wannan akushi. Yace sai ga Abu Lahab ya zo yana jan kafarsa. Yace har ya zo ya zauna a ɗan kan wani dutse. Yace sai ya zamana bayana inda na jingina, dutsen da na jingina shi ma ta baya shi ma da nan ya jingina. Yace yana zaune, ya ce kawai sai ga mutane suna cewa ga Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib, ga Abu Sufyan bin Haris ya gabato, gashi ya gabato. Sai Abu Lahab ya ga dan uwansa ya gabato, ya ce mishi zo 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 nan, na san abun ka zan samu labari. Sai ya zauna a gaban shi. Mutane da an zo an yi tarko tarko ana so a ji labari. Yace ya dan uwana, ga ya mun me ya faru, me lamarin mutane? Sai ce masa na ai mun gamu da mutanen nan, wallahi mun miƙa musu kafaɗun mu, suna kashe mu yadda suka ga dama, suna ribatan mu yadda suka ga dama. Yace amma fa mun haɗu da wasu mazaje farare akan wasu dawakai, wanda dawakan nan su ba a sama suke ba, su ba a ƙasa. Yace waɗannan mutane ba sa barin komai, kuma ba wani abu da yake iya tsayawa ya yi faɗa da su, sun fi ƙarfinsa. Abu Rabi ya ce wallahi sai na ɗaga wannan mayafi ɗaki da yake raba mu da ɗakin shi Abu Lahab inda yake zaune ɗin. Ban san san da na faɗa ba saboda shauƙi da murna. Ya ce wallahi mala'iku ne, mala'iku ne. Sai Abu Lahab sai ya galla mun maki, wai dan me zai sa musu baki a cikin magana. Ya kama damkata yana duka na har sai da Ummul Fadli ta zo ta ɗau wani dutse daga duwatsun da suke, wani al'amudi ke daga al'amudin da suke cikin wannan hujratu Zamzam ɗin, ta kaftawa shi Abu Lahab, har ma sai da ta yi mishi rotsi babba. Ta ce idan kana mishi wannan, idan kana ganin shugabansa baya nan Abbasu kake mishi wannan. Abu Lahab ya juya yana kaskantacce. Ai bakin ciki da bala'i bai bar Abu Lahab ya rayu ba gaba ɗaya kwana 7 yayi. Allah ya jefe shi da tetanus ta kashe shi. Da ya mutu, ‘'ya'yansa suka bar shi yawan ji kwana 3, an kasa zuwa a je a binne shi, an kasa samun wanda zai je binne shi. Saboda haka sai da ‘'ya'yan suka dinga jin tsoron ka a zage su ka a abu. Saboda haka shine suka je suka yi masa, suka haƙa masa rami, suka ɗan samu wani ice suka tura shi, ba su iya kama shi ba, suka jefa shi da suka jefa duwatsu a kansa suka rufe shi. Yadda kuka ji ɗin nan haka maka tatar wannan labarin, wato karya su da aka yi, karyawa maras daɗi a fagen daga a yaƙin Badar, wanda wannan hakan ya yi tasiri mummuna a cikinsu, har sai da ta kai sun ce kada ma a yi kuka na kyara dan kan musulmin da suke zaune a Maka su dinga musu dariya, su ne musu murna. So da haka sam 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 suka ƙi yin kuka, suna dannewa, ya dai kukan zuci saboda bakin ciki. To ya Madina kuma ta tafi farin ciki, labarin farin ciki da murna da nasara. Saboda haka yayin da wato musulmi suka gama kashi abin da aka yi, mazala sai ya tura ɗan aike, ya tura masu bishara ƙwaya biyu su tafi Madina, sai kafin mu ƙara so su gaya musu ga alhairin da aka yi su. Mazala sai ya tura Abdullahi bin Rawaha ya tura Zaid ibn Harisata, maza maza su je su kai labari. Yahudawa da munafukai da sun yaɗa rumors, labarai na ƙarya, har ma wasu suna cewa wai an yi kisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗayan munafukai yana ganin Zaid ibn Harisata ya hawo kasuwa taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaje nan kai dawa mun ga muku an yi kisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wannan taguwar ai mun santa, gashi nan Zaid ya to ba a san me yake faɗa ba, ka san me zai faɗa ba. Saboda haka wayannan ƴan aike na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna isowa, su ma sai musulmi suka zo suka kewaye su suna jin me ya faru, ana suna gaya musu an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, har sai musulmi suka cewa Allah ya buɗe ya musu buɗi a wannan yaƙi, sai murna, sai farin ciki, sai kuma sasannin Madina suka ruɗe da hailala da kabbara, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wato jago shugabannin musulmi da suke Madina sai aka fito a zo hanyar Badar dan a tari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yi mishi murna da wannan fatahi wanda yake mai girma. Usama ibn Zaid ya ce labari ya ishe mana cewa an yi fatu, an samu buɗi, an samu nasara a yaƙin Badar lokacin da muka gama wato yi wa Sayyida Ruqayya yar Annabi sallallahu alaihi wasallam sutura, mun gama binne ta sayi wa Fati matar Sayyidina Usman dan Affan, Allah ya kara mishi da wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi umarni ya zauna ya kula da ita. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Badar kwana 3. Saboda haka ya daga nan kuma bayan kwana 3 nan alaihi salatu wassalam ya kama hanya zuwa wato Madina. Har ma an ɗan yi saɓani akan wato lamarin ganima. Lokacin da saɓanin ya tsanani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya kawo abin da yake hannunsa. Sabai duk suka dawo, shi kenan sai wa'ayi ya sauka, Allah ya ce ga yadda za a yi ba. Shi kenan ba ya tsallu kanil Anfal, qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa atiiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya karɓa ya raba ta. Manzo Allah sallallahu bayan zauna kwana 3 ya motsa da rundunar sakatarnin Madina, tare da shi akwai ribatattu na mushrikai. To da haka amma dai a hanya akwai mushrikan da ana tafi wanda aka tafi da su ribatattu, akwai wanda manzo Allah ya sa aka kashe su. An kashe na Durbu bin Haris wanda muka yi magana sa, kafirin nan da yawa Allah tsakiranci, an kashe shi. Manzo Allah ya ce a kashe shi, ba yi da wani amfani, aka kashe shi. To da haka da aka je wani guri ake ce masa irku zubiyata, manzo Allah ya ce wata dan abi mu'aidin Allah ya ne masa, shi ma manzo Allah ya ce shi ma a kashe shi. Saboda abin da ya na cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya ɗauko wannan mahaifar ta taguwa, manzo Allah sallallahu yana sallah ya zo ya dora Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya la'ance shi. To shine saboda haka shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya iso wani guri da ake ce mishi Rauha, shugabannin musulmi suka gamu da shi a nan, wanda suka fito don masa murna don tararsa, yayin da suka ji bisharar samun nasara daga waɗannan ɗan aike na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Saboda haka a nan ne Salamatu dan Salama suka ce musu, me za ku yi mana murna da shi? Saboda haka kawai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana nuna cewa kamar dai mala'iku su ne suka yi ɗauki a wannan yaƙi da abin da ya faru. Zala sallam ya murmushi. Usaid ibn Hudayr ya ce amma yaƙin Allah, godiya ta tabbata ga Allah da ya baka nasara ya faranta iran idanka. Sannan ya da rantsuwa da Allah ya ma'aikin Allah, zuwa Badar da ban yi ba, ban taɓa zaton zaka gamu da abokan gaba ba. Na yi tunanin kawai wannan ayar na Abu Sufyan da na san makiya wallahi ba za mu yi jinkiri ba. Zala sallallahu alaihi ya ce kai gaskiya. Daga nan sai aka zo kuma yaya za a yi da su wa'annan ribatattu. Zala sallallahu zai shawarci sahabban sa, me kuke ganin za mu yi da su? Farko dai an sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, wannan ƴan uwanmu ne, danginmu ne. Saboda haka abin da nake gani, ka karɓi fansa daga gare su, sai zama na abin da muka karɓa na ga fansa na kuɗi zai zamo ƙarfi gare mu kan kafirai, kuma ta yiwu nan gaba Allah su ya shirye su su zamo sun daɗa ƙarfafa mu. Sai manzo Allah sai ya ce kai kuma Umar ibn al-Khattabi me kake gani? Ya Rasulullah, ni abin da Abubakar ya gani ba shi nake gani ba. Abin da nake gani, ka bani dama in kashe wani ɗan uwana, in sare kansa. Ka bawa Aliyu dama ya kashe Aqilu dan Abi Talib ya sare wuyarsa. Hamzat da Abdul Muttalib ka bashi wani ya kashe shi, wane ka bashi wani ya kashe shi, dan mu nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala cewa babu wata ƙauna a zuciyarmu ga mushrikai. Wayannan kuma shugabannin kafirai ne kuma jagororin su ne. A manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zabi wato shawarar sayyidina Abubakar, Allah ya kara mishi yadda. Sai na Umar ya ce bai zabi abin da ni na faɗa ba. Manzo sallallahu alaihi ya sa a karɓi fansa.
Sai na Umar ya ce da gobe ta yi sai na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar, sai na da su suna kuka. Na ce, ya ma'aikin Allah, ka ga abin me yasa ka kuka da kai da sahibinka Abubakar? In ni ma na samu abin da zan yi kuka ne in yi, in ma kukan ya ki zuwa ko kukan na karkara ne in kirkiro shi ma saboda in yi koyi da kukan da kuke ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina yin kuka ne dan abin da ya fita daga sahabbanka na karɓar fansa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ga abin da ya faɗa a kansu. Allah ya saukar da ma kana nabiyin an yakuna lau asra asra hatta yuskina fil ard. Baya wato abin da aka fi so, Allah ya fi karkata ga shawarar sai na Umar, ma'ana dai an fi so ƙasa ta kwaɓu da jini. Kaga tun da aka ce ta yuskina fil ard, an fi so ƙasa ta kwaɓu da jini, ai kaga ra'ayin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar kenan, Allah ya ƙara mishi yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi baiwa a tili daga cikin ribatattun nan, aka sake su ba tare da sun ba da fansa ba. Daga ciki akwai Musallabu dan Hadnabi da Saifiyu dan Abi Rufa'a da Abu Azat al-Jumahi. Saboda haka wannan an sallame su, da haka ba a karɓi wani abu ba. Akwai Suhail dan Amr a cikin wanda aka ribata ɗin nan, shi kuma ya iya magana, yana tashi ya magana ya taba musulunci. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, kawai a bani dama in cire haƙora biyu na Suhail dan Amr, in datse harshen sa, kaga ba zai ƙara yin huɗu ba ya taba musulunci bai abu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ai ba za a yi haka ba, yin haka musula kenan, kuma ni ba a bani dama in yi wannan musula din ba. Kuma ƙarshe dai Suhail din ya musulunta daga baya. Da haka wannan shine ƙarshen abin da ya faru a yaƙin Badar. Qur'ani kuma yayi magana akan wannan ƙabiya ta Badar din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin musulmi a farko zuwa shashin takaitawa su wadda take al-akhlaqiyya wadda ta wanzu a cikin su, kuma wato wata da shashin ta faru daga gare su, dan su yi ƙoƙari wajen yi wa zukatansu ado da mafi ɗaukakar martabobi na kamala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyanta a cikin wannan buɗi na wajen ƙarfafawa da ya da taimakonsa da nasararsa a fake ga musulmi. Ya ambata musu haka dan kada su ruɗu da sadaukantakar su, a hakan ya sa su zama ba su kalli nasarar daga Allah take ba. Da haka Allah ya sanar da cewa wannan fa nasara daga Allah take, wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana musu manufofi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kutsa wannan yaki saboda ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su amsa sufofi da wato ɗabi'u wadda take sabbabawa a samu nasara a cikin yaƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dalilin me yasa aka kutsa wannan yaƙin, ya qadi Allahu amran kana fula li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da mushrikai da munafikai da Yahudawa da ribatattun da aka samu a wannan yaƙi. Allah ya musu wa'azi wa'azi isasshe wanda zai shiryar da su zuwa miƙa wuya ga gaskiya da lazumtarta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana da musulmi akan sha'anin ganima, kamar yadda na gabatar a watan ayar Allah anil Anfal qul anfalu lillahi war rasul. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ya shar'anta gare su dokokin yaƙi da kuma miƙa wuya wanda buƙatuwa take da wato take da buƙatuwa zuwa gare shi bayan shiga kira na musulunci a cikin wannan marhala, har ya zamo yaƙin musulmi ya bambanta da irin yaƙoƙin da aka saba yi a jahiliya. Saboda haka wannan duka a wannan shekara ta biyu kuma aka farlanta azumin watan Ramadan da zakkar komo kamar yadda muka ambata. Saboda haka yaƙin Badar dai yana daga cikin mafi wato tasirin yaƙoƙi wanda muna cikin musulunci a yanzu da sababin wannan yaƙi na Badar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taiwa sahabbai tasiri da abin da ya faru a wannan yaƙi, yana waskuru in antum qalilun taqafuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasri wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Ka tuna yayin da kuke yan kaɗan ababen raunanawa a ban ƙasa, kuna tsoron kada mutane su kauce, Allah ya taro ku ya karfafe ku da nasarar da ya arzuta ku daga tsarkaka dan ku gode masa tabaraka wa ta'ala. Da haka abin da Allah ya yi na baiwa da ni'ima ga sahabbai, Allah ya kara musu yadda, ga al'ummar musulmi gaba ɗaya da ba da nasara a wannan yaƙi na Badar. Kamar yadda muka faɗa, nan shine ƙarshen wato wannan karatu namu na yaƙin Badar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da harshen ƙanƙan da kai ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya sa mu dace da daren Lailatul Qadri, Albarkacin wayannan zaratan sahabbai, Allah ya kara musu yadda, wanda suka tsaya da wannan aiki. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi da bukatun masu sun bukatun su zuwa gare mu. Allah kuma ya maimaita mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, ina gabatar da tafsiri ne a wannan lokaci a duk shekara, kuma sakamakon hali da muke ciki na lockdown, to shine yasa aka ga dacewar bari mu dan tattauna da yan uwa online domin kada fa'ida din ta wuce. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, na roƙo Allah daga fara karatu zuwa abin da muka yi na kuskure Allah ya fi, wannan muka yi na daidai kuma duka Allah ya tara mu aladan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mana ɗaukin sa, Allah ya yi mana wannan annoba, Allah ya yi mana wannan damuwa da lockdown ɗin nan duka, Allah ya buɗe masallatai na ko ina mu je mu sallah ta Juma'a da shauran salloli. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq al khatim lima sabaq nasir lak bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadri min al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.